Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Kasar Mali da ke West Africa. Me ke faruwa a Mali? Yanzu yanzu nan na zo in breaking muku abin nan down. Mai sauraro ka fahimci ki fahimci easily. An tura wannan magana wa Brother Fuad, yaushe za ka zo ka yi magana game da Mali? Lokacin ya kai za mu magana mu explain abin da ke faruwa wurin nan. Kira abokan arzikin ka ga musu mun sallama za su ma. Let's go. Muna fata duniya gaba dai Ubangiji ba kowane ɓangare zaman lafiya, e ba ƙasar Mali zaman lafiya. Wato ƙasar Mali da ke cikin West Africa, kasa ne da yake ta samu event da dama, ababa da daman da ke faruwa cikin wannan ƙasar. An yi juya mulki na lose count. Amma duk da wannan, abin da ke kawo ta cikin wato labaran duniya shine shanin tsaro. Shine tun lokacin mu ce most of the time aka je Mali sha ji kaman shanin wato tsaro ne. Ba wasu su ce babu tsaro cikin ƙasar, wasu kuma su ce dai akwai dai, amma dai ana cikin aiki, depending on ɓangaren da suke. Amma ba mu zo mu shiga cikin wannan mu ba wani credit mu deny wani ba. Mun zo ne Fuad Umar in faffasa magana na easily, mai sauraro ka fahimce ki fahimce. Wato shekara 2020 duniya kowa ya shaida abin da ke ya faru, inda sojojin Mali suka cire governmentin, civilian government, suka cire governmenti. She mu ce wannan lokacin an yi juya mulki ne, amma an cire governmentin, amma sojojin ba su karɓi abin gaba ɗaya ba, amma sun ce gwamnatin sun cire gwamnatin nan. Abin da yasa suka ce wai shanin corruption da kuma rashin tsaro, wai shine main ababa guda biyu da yasa sojojin wato suka ce sun cire gwamnatin, wato shi mu ce civilian kenan, suka cire shi. To da suka cire wannan gwamnatin, duniya na kallo. She shekara 2021 she shi wato Assimi Goita ya zo shugaban wanda suka juya mulki sojojin, she take control. Yanzu wato presidential authority nan duka, abinda shugaban kasa zai yi, she shi ya dibiya ma kanshi, ko mu ce sojojin suka zaɓe shi suka dibiya mishi, shi ne ya zama shugaban ƙasar Mali wannan lokaci kenan 2021. To da ya doki wannan shugabanci, abin da ya ce zai sa ma ido sosai shine na farko shanin tsaro, wai zai magance wannan abin nan. Yana cikin wannan abin da ya sa ma wato ƙasar France ta samu matsala da Mali cikin shanin tsaro ne. Wasu suka ce ita ma ke bayan abin rashin tsaron, ita ke taimaka da sauransu. To amma yanzu gashi nan ƙasar ya shigo hannun mutanen Mali, sojojin sun karɓi, suna da control Mali hannunsu 2021, bayan da suka yi wannan official coup kenan 2021. Yanzu shanin tsaro suka ce za su focus kai, shine the main wato abin da za su aiki kai na farko kenan. Sannan kuma na biyu suka ce kafin su magance shanin tsaro, suna so me su cire hannun mutanen ƙasashen waje da ke cikin Mali, wai suna cikin abin da ya Mali base ba ta samun zaman lafiya. Shi yasa za su kori ƙasashen interest kamar America da su France da sauransu, da wasu mutanen da suke gan kaman suna cikin. Shine abin da gwamnatin nan na sojan ta zo ta yi. Gaskiya influence ne ta tashi da shi farko, influence ba za ta fidda hannunsu ciki. Amma 2022 she suka kori kasan France, suka end wato alaka da ke tsakanin su da ƙasar Mali da kuma France. Wato Mali ta yanke, ta ce kuma sojojin France su bar mata kasa, suka me suka withdraw. To yanzu da suka bar wurin nan, Mali ba ta saya wurin ba. Shi Mali ta ce domin ta tabbatar ma mutanen kasan kaman idonta ya ja, sojojin da su Assimi shugaban ƙasar Mali suna son su tabbatar ma mutanen kasan kaman za su magance shanin tsaro ne, kuma suna da replacement. Sun kore France, amma ba za su bar mutane kawai haka ba.
Daga wannan lokaci sai suka je ƙasar wato Russia. Sabon gwamnatin soja suka je Russia, suka buɗe ƙasar, suka ce Russia ta zo musu da taimako, ya so ta zo ta yi wannan aikin nan da sojojin Mali su samu makasan tsaro. Daga wannan lokaci ne aka samu wannan wato ƙungiyar Wagner na wato Russia suka zo wurin nan, suka zo suka shiga cikin wannan wato kasan Mali, suka samu wato aka sa musu mandate, aikin da ke kansu. Wannan mutanen Russian da suka zo farko sun zo ne da sunan wannan Wagner ko Wagner suka zo da shi. Mali kuma ta ba su dama su magance mata shanin tsaro, ita kuma za ta taimaka musu su yi aiki, amma su da sojojin sun yi aiki tare, sun yi aiki tare da wasu kuma gefen da yake Mali ta hada wato kansu wannan mutanen Russia nan. To, da suka zo kuma mutanen Russia sun zo da wato su kuma masu musu fada, sai mu ce rebels kenan, sun zo da su da yawa wanda suka zo suka kawo musu support, aka ci gaba. To, da aka ci gaban nan, gaskiya wannan ya sa wasu kuma sun shakka, suka ce kai, mutanen Russia ga lokacin kuma fadan Ukraine ya yi zafi, an gan yadda su wannan Wagner ko Wagner nan suke iya abinsu. An gan kaman kuma kaman wasu rebel groups ne, amma dai she wasu na shakka kaman France fa kasa ne dungun, kuma power ne da yake ana ji da ta cikin Europe da duniya. Militarily kuma tana da strong, ya ka cire ta kuma ka kawo wato wanga groups na Russia. To sha ka ci gaba. To da aka ci gaban bai jima ba, she wato Mali ta yi nasara da taimakon ita wato mutanen Russia nan suka yi nasara. Wasu ɓangaren kasan Mali kamar su Kidal da wato wannan rebels nan da separatists na suka ƙwace hannun gwamnatin Mali. She Mali da sojojinta da kuma mutanen Russia nan suka yi nasara, suka kama wannan, suka recapture wasu areas da yake ya fita hannunsu. Unguwa da daman da yake ya fita hannunsu, gwamnati ta yi nasara ta capture wurin nan. To wannan lokacin nan gwamnatin Mali she ta samu confidence, ta nuna ma mutanen Mali kamar gaskiya tana wato aiki kuma idonta ya ja. To amma nan zan raba hanyar nan. Nan zan raba hanyar breakdown da zan baku Kibla FM. Gwamnatin Mali ita da wa ke fada yanzu? Sannan kawo ku kan abin da ya faru shekaran jiya ga. Ita da wa ke fada gwamnatin Mali yanzu, ita da wane ne? Fadan nan yana nan tsakanin mutane guda uku, bangarori uku. Na farko akwai gwamnatin Mali na sojojin na wanda su suke jagoranci yanzu, su shugaban ƙasar Mali yanzu Assimi. Sa'an nan kuma akwai wani ɓangare kuma na mutanen su ISIS da kuma wato she mu ce waɗanda su kuma suna da wani agenda. Sannan akwai wasu mutane kuma da su kuma suna nan ta arewacin nan, a sunansu ya kwanta mini, ina believe Azawad, ina inda ya kwanta ma dai off my head, suna ta arewacin nan. Mu ci gaba. To wannan bangarori guda uku ga su suke fadan nan. Fadan da suke yi kuma suna fada ne tsakanin su uku, amma ga bambanci. Bambanci nan shine me? Kowane ɓangare da abin da yake nema cikin wannan fadan ga. Kowane ɓangare. Na farko, rebels nan na su yan ISIS da sauransu, dalilin abin da sa suke fada da gwamnatin Mali shine suna so Mali gaba ɗai a zo da dokan shari'a kan Mali gaba ɗai. Shine abin da suke fada su yi. Yasa suna son su ƙwace mulkin nan hannun wannan gwamnatin nan, su su sa hannunsu domin su implement wannan. Ko a gwamnatin na yarda kamar za ta implement wannan shari'ar nan, in ta yarda ta su kuma sun samu goalsu. Fadan da su wannan ɓangare da yanki nan. Sannan ɓangare na biyu, mutanen nan da ke wato arewacin, Su suka ce wai kabilansu ana nuna musu bambanci cikin Mali, ba development, ba kaza. Shi sa su ma suna fada da gwamnati ne domin me? A raba kasan, a ba su ɓangaren arewacin Mali su kafa kasan kansu, ko a'a, a fidda hannu cikin shaninsu, su yi abin da su suke so a bisa kan abin da ya dace ma bangarinsu. Kenan an samu bangarori guda uku suke wannan fadan ga, kowa da abin da yake so. To gwamnatin Mali kuma, ababa guda biyu da wancan bangarori guda biyun ke bukatan, gwamnatin Mali ba ta so. Ita nata ne, tana son ta riƙe kasan kasa ɗaya a bisa kan dokan da ake kai. Ba batu a raba kasa, a ba wani ɓangare kasanta ta kafa wani kasa daban, ko wani autonomy, ta sa fidda hannu cikin shaninta, tunda su suna gan kamar kasa ɗaya ne. Na biyu, ba su son batun kuma a zuwa ce za a kafa doka na shari'a. Ita gwamnati na wato Mali da wancan bangarori guda biyun sun sha bamban. Amma wancan bangarori guda biyun sukan aiki tare against gwamnatin Mali nan. Wani lokacin za su kai hari, suna shawara su kai harin tare, kuma su gama junansu kasu yake juna, kasu yake junansu. Su yi ƙoƙari in za su yi wani abu ne su yi aiki tare, amma kasu yake junansu. To nan in mutum kana fahimtar maganan da nake yi da yadda nake faffasa abin, kenan ba wai su kuma abokannai ba no, su kuma da alama sun zo su wani fada, amma ba yau ba, domin yau nan suna kallon abin kamar suna da makiyi ɗaya, shine gwamnatin Mali nan. Shi yasa bari su dukan su biyun su haɗa ƙarfi wurin su yi aikin yau. Kenan ko da ma sun yi nasara kan gwamnatin nan, Mali ta shiga cikin rikici. Yanzu wannan da suke so a kafa wato doka na shari'a cikin ƙasar Mali gaba ɗai, za su fito su ce yanzu an yi nasara a yi wannan. Sannan wancan kuma za su ce ba ruwansu da wannan, su kuma suna so a raba kasa, ba su arewa, su kafa arewacin Mali, su kafa kasan surin nan. Sai sa kenan ko da gwamnatin ta faɗi, matsalar Mali yana nan, yana nan. To shi ne ake cikin wannan rikici, abin ya yi zafi shekaran jiyan ga, inda duniya aka sha mamaki. Wato jiya da shekaran jiya da jiya da yau, Mali ya yi zafi. Domin wannan mutanen nan, rebels nan, wanda yan Tuareg nan da kuma wanda suke so a raba ƙasar da su wancan na ga muku na faffasa su ɓangare guda biyun nan, suka kai hari cikin Mali wurare da dama, cikin manya-manyan birnin Mali duka sun kai hari. Hatta babban wato minista na tsaro na Mali sun kashe shi. Ta wannan ya ba mutane mamaki. Shugaban ƙasar Mali jiya ya fito yi magana, amma kafin jiyan ya je ya ɓoye da abin ya zafi. An rasa ina yake. Da wasu na tsammani ko an yi nasarar juya mulki ne. Ko da yake ya yi magana ya ce komi na under control. Ya nuna kuma kamar militarinsu, sojojinsu suna aiki su me su tura wannan rebels nan da kuma sauran mutane nan baya, ya so su karɓi control, su ba mutanen tsaron da suke buƙata. To, da wannan abin ya faru, gaskiya da na duba abin, ba abu ne da yake gwamnati za ka so a ce ya faru kana kan mulki ba. In muka duba dalilin abin da ya sa suka yi juyin mulki shine sha'anin tsaro. Shi a samu wani abu kuma haka, wato ya faru cikin birnin Mali daban-daban rana ɗaya, nan he, nan he, nan he, nan he. Har ma ministan tsaro shi kuma aka taba shi. Aka fara tambaya duniya. To da na duba abin gaskiya ya yi kama da wato za mu ce wannan harin da wannan bangarori guda biyun suka kawo, sun kai hari ne kan shugabannin nan na Mali, da shi shugaban Mali na sojojin Assimi da kuma sauran manyansu, an kai ne domin a cire su. To suka yi nasara kan defense minister, suka yi nasara kan shi. Ko da yake yanzu da muke maganan ga, Alama na nuna cewa kaman wannan bangarori guda biyun da suka kawo wannan hari sun ja baya kaɗan, amma sun yi wani magana, suka yi alkawali, suka ce wai me, wai gwamnatin nan za ta faɗi. To yanzu pressure na kan wannan gwamnatin Mali, tana under pressure yanzu. Pressure da ke kanta ne shine me, ta yi sauri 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 ta nuna kamar tana da iko na kare mutane da ba su tsaro. Domin yadda waɗanga bangarori guda biyu suka kawo wannan hari kuma da nasarar da suka yi, an kashe shi wannan ministan nan, ya sa mutanen Mali da dama su shakka shanin tsaron kasan, ya aka yi wani abu aka yi faru. Alhali gwamnati ya ce wai sun shirya komi da komi na ba su tsaro, sun zo da mutanen Russia duka. To mutanen Russia da suka zo da su nan, nan kuma ya kamata taba wani ɓangare kadan. Akwai yadda ya kamata a fuskanci abin. An zo da su, amma mafi yawancin da suka zo suka fito Russia suka zo. Makaman da suka zo da shi makamai ne na fada kasa. Ya kamata mu gane. Domin mutum da wani group ne na Wagner nan ne, sannan daga baya shi President Vladimir Putin ya jawo su, ya sa su cikin ƙarƙashin jagorancin sojojin Russia da kanta. Amma makaman da suka shigo da shi da suke aiki da shi cikin Mali, makamai ne da yake na fada kasa ne, in ganka ga kanan mu kada ya sa abin da zai faru, irin wannan fada ne suke yi. Shi yasa da aka cire kasan France, wasu suka yi shakka kamar France ko da tana da matsaloli, wasu na gan kama ko wasu ababen da yake ta zo da su ko ke tana da su na tara intelligence, na kuma amfani da wato jiragen sama na yaki da drones, advanced drones da yake suna karɓan intelligence wanda ke nuna musu da sauri kamar wani abu haka yana zuwa, she su ƙoƙarin tarewa ko a su minimize wato cutan da za a yi ma gwamnatin. Wa'alli suna yi. To yanzu wasu mutane kuma suna cewa kaman tun da aka cire France aka zo aka sa hannun mutanen Russian da wai wannan shanin tsaro daga Mali ya kara batawa, ya yi zafi, ba su san abin da ake ciki ba. Haka wasu ke fada. Wasunku da kuke sauraro kuna cikin ƙasar Mali, abin da kuke ciki kun fi wanda ke waje sani. Kuna cikin system da yanda abin yake affecting ku. In kuka yi rubutu ku bar comment, ya su ku yi wa mutane magana, mu kuma mun zo mu karanta. Sa'an nan kuma wato in kana sauraron mu ta ɓangaren YouTube, ka subscribe Kibla FM, ka danna kuma alaman kararrawar nan, ya so duk lokacin da aka saki sabon shiri ka samu alama. Kan kuma ɓangaren Facebook page na Kibla FM, wurin nan kuma ku follow, ya so an keep ku updated tun lokacin da muka kawo wani wato sabon shiri, za ka samu alert. Amma until the next presentation, abun da muke fata shine Ubangiji Allah Azza wa Jal ya ba ƙasar Mali zaman lafiya, wato kuma waɗanda suke wannan tsakiyar rikicin gwamnati da wannan wancan ɓangarorin nan guda biyu da na yi magana game da su nan, muna fata Ubangiji ya jawo hankalinsu wuri ɗaya, ya so su zo su zauna su yi magana, su yi tattaunawa, ya so a samu bakin zaren nan da su wannan ɓangaren da na yi magana guda uku. Akwai ɓangaren gwamnati, akwai ɓangaren mutanen nan da suke ƙoƙari a ba su independence daga arewacin Mali, wanda na cana kansu Azawad, da kuma wato yan jihadist da suka ce wai suna so a implement Sharia law daga Mali, da gwamnatin Mali da kanta. In ba su samu sun zo sun zauna wuri ɗaya sun solve wannan problem gaba, to talaka ya ji wuya. Muna fata dukansu kuma gwamnatin da ke da mandate yau na sojojin nan ta yi sauri-sauri ta kiyaye rayukan mutane. Sannan kuma ɓangarorin da suke cikin kuma su tuna talaka abin da suke fada kai na shugabanci bai dame shi ba, su kiyaye wato rayuwar talakawan Mali da kuma na West Africa gaba ɗaya. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mun kawo muku more development da kuma breakdowns. Until then, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.